Ganin yadda ake ci gaba da rasa rayukan mutane sakamakon rashin matakan kai ɗaukin farko daga ɓangaren jama'a, wata ƙungiyar matasa a Jos, Rescue Frontier of Nigeria, ta tashi tsaye domin wayar da kan mutane game da muhimmancin bayar da taimakon gaggawa. Ƙungiyar tana ziyartar makarantu domin koya wa ɗalibai dabarun kai ɗaukin gaggawa. Ilyasu Kasimu ya sake dawowa ga kuma rahotonsa.
Matasan ƙungiya mai ba da taimakon gaggawa ta Rescue Frontiers of Nigeria kenan suke gudanar da wasan kwaikwayo ga ɗaliban makarantar sakandare kan muhimmancin taimakon gaggawa ga waɗanda hatsari ya ritsa da su.
An tattaro yaran makarantu ne saboda da abin da za ka yi, yara su za a iya ɗagowa a tura musu wasu ɗabi'a wanda za su koma gida su karantar da iyaye, abokanai da kuma maƙota. Don haka muka duba abin da zai fi sauƙi shine yaran makarantu daban-daban ne a wurin aka tattaro saboda su zo a koya musu wannan ilimin, sannan za a ɗaura musu daga inda aka tsaya. Kuma na tabbatar da cewa an yi hakan, an koya musu, kuma a ƙarshe ana musu tambayoyin da ya dace na fahimta cewa su sun fahimci abin da aka koya musu ko ba su fahimta ba.
Wani binciken ƙungiyar ba da taimakon gaggawa ta Red Cross ko Red Crescent ya nuna cewa kashi 59 na mace-macen da ke samuwa sakamakon haɗura duk shekara suna aukuwa ne saboda rashin taimakon gaggawa.
Lying down, ka checking response ɗin shi, he's not responding. Ka chilling head ɗin shi, after you chill his head, ka checking breathing, he is not breathing. Sai ka fara mai compression.
Kuma a shekarar 2018 misali, an samu mutum miliyan 1.200 a faɗin duniya da suka rasu dalilin rashin taimakon gaggawa.
Wasu zaka gani ba sa da kuɗin da daga abu ya faru da mutum za su ɗauke shi kai shi asibiti. To ina jin daɗin yadda nake ganin kafin a ɗauki mutum a kai shi asibiti an ba shi wani taimako na gaggawa ba. To ina so ne ma na kasance ɗaya daga cikin masu ba da wannan taimakon.
A Najeriya kuwa akalla mutum 4,000 ke rasuwa dalilin rashin taimakon na gaggawa kowace shekara.
Inda yana da ciwo a both side ɗin, za ka mai no need of putting him in recovery position.
Wannan ya nuna ƙarancin ilimi da rashin isassun kayayyakin ba da taimakon gaggawan kamar su motar ɗaukar marasa lafiya a ƙasar da haɗarurruka irin su gobara, ambaliya, haɗuran mota da hare-haren 'yan bindiga ya yawaita. Kenan amfanin irin wannan horo da ƙungiyar Rescue Frontiers ke bayarwa ba shi misaltuwa.
Na amfani da abubuwa da yawa, kamar yanzu ni idan na yi hatsari a gida ba a fata. To an nuna mana yanda za mu ba da taimakon gaggawa kafin a kai mutum asibiti, saboda wani dan wannan dan ƙaramin hatsarin da ya samu a gida sai iya kai shi ga mutuwa. Gaskiya wannan masha Allah mun samu amfani da yawa sosai akan wannan ba da taimakon gaggawa.
Da ban san idan mutum ya ƙone ruwa ake sa mai ba, amma a nan na san idan mutum ya ƙone za a sa mai ruwa. Sannan kuma na koya yacce idan mutum numfashin shi ya ɗauke za a ɗaga kan shi haka a danna mai ƙirjin shi.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.